Dan uwa, da ka san wace ce mace, da ka riƙe ta da zuciya ɗaya. Saboda mace halitta ce mai tsaurin rai, amma hawayenta a kusa yake. Tana da saurin kamuwa da su, sai dai bata iya ƙiyayya ba. A zahiri tana nuna ƙarfi da juriya, amma can cikin zuciya mai rauni ce. In kana hira da ita kan abin da ke ƙona mata rai, idaniyar tana da saurin kuka. A soyayya, mace ta fi kowa ikhlasi. In har tana son ka da gaskiya, zuciyarta ba ta iya ɗaukan wani bayan kai. Dan uwa, ka ji tsoron macen da ke nuna tana son ka da gaskiya, amma bata daina kula sauran samarinta ba. Zuciyar mace na son kalmomi masu daɗi, amma sun tsani ƙarya. Mata suna iya ba da soyayya ko sun san ba za su samu kwatankwacinta ba. Mace tana da ƙarancin bayyana soyayya ta kalmomi, amma ba sa iya ɓoye ta a aikace. Girman kan mace na tasiri har a karan kanta. Wani lokutan ƙin amsa kiran ka ko ƙin neman number ka duk ɓangare ne na wannan jijji da kai, ba rashin soyayya ba ne. Mace ba ta so ka mata alkhairi sannan ka tuna mata, don tana ganin hakan gori ne. A ƙarshe, komai ka yi wa mace za ta iya yafe ma, amma ban da yaudara. Dan uwa, zuciyar mace ta fi gilas haɗari. Saboda haka ka kiyaye karya ta, zai iya ɗaukar ka tsawon rayuwa a ƙoƙarin haɗa ta bayan ta fashi, kuma ba za ta taɓa dawowa yadda take ba. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu mata nagari. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tsare mana uwayenmu mata, ƙannen mu, yannin mu, ya waɗanda ba su yi aure ba, Allah ya aurar da su, waɗanda suka yi aure, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zaunar da su a gidajen mijinsu cikin salama da haƙuri. Allah ya yi wa mazajensu albarka. Mu kuma samari da ke da niyyar aure, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya aurar da mu da haƙƙi Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Dan uwa, ka yi share kuma ka yi comment da amin don soyayyarka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.